والسلام والرحمة على حبيبنا محمد. إله العالمين، فصل وسلم على تاج العز والكرم، فصل وسلم على صاحب المقام المعلوم محمد، منتهى المقال لكل قائل من له القرآن والحديث والسنة، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya masoya Muhammadin Rasulillah, na san a cikin jazabar taron manzan Allah kuke, amma wannan jazabar tana da kyau. Babu abin da ake murna saboda shi Allah ibada lada kamar Rasulillah. Wato ina nufin duk abin da za ka yi murna Allah ya baka lada, ba zai baka lada mai yawa kamar kai murnar zuwa Muhammadin Rasulillah. Dan duniya babu kamar annabi, lahira babu kamar annabi, wajen Allah babu kamar annabi, wajen mu kuma babu da kamar Rasulullahi. Duniya ba a taba haifa mata mafi daraja wanda ya kai kwatankwacin manzan Allah ba. Shi ne isassa da inuna a duniya, akwai ɗan da ya isa inuna irin ta. Mu fara da mukamin manzan Allah wajen Allah. ‘Yan matan nan ne suke jan hankali na. Ka san tsiyar ‘yan mata, idan ana shakiyanci sai su shiru, idan an zo ana faɗin Rasulillahi sai su ta surutu, kai ka ce kawayen shaidanu ne su. Abin haushi da ma korarsu gida aka yi, muka zauna muka yi maganar wanda Allah yake son taɗinta. Ina ma tashi suka yi suka tafi su bamu wanda kudura take rarrashi, ina ma babu su mai ta maganar wanda mala'iku suke da'irar ambatansa, ina ma sun tafi mai maganar macecin mutum da aljan, gatan mala'iku, alƙali har akan dabbobi, ɗayantaccen nan mai ceton har barewa, karamtacce da saniya ke bayanin ya fi kowa, ni'imtacce mai aikan jaki, karamtacce mai sutura da doki, ni'imtacce mai hukunci har akan tsuntsaye, annabin nan maganin na jiya maganin na yau, ɗayantacce da ya kafa tutar Allah har yau bata motsa ba, arzikin masu arziki wanda ya share gumaka har yau ba sa tasiri. To abinka in ka haɗu da mutumin da, amma ba zan ce baya ganin girman annabi ba, suna ganin girman annabi, amma sun abokantaka da shaidani ne. Shi annabi mai cikakken mukami ne, ba ka sanin mukamin annabi ya isa sai in kai duban Qur'ani. Sai ga duk girman Fatiha ita ta mamaye Qur'ani gaba ɗaya, roƙon annabi kawai take. Abinda yake cikin ta sirrinta, Allah ka bar ni da annabi. Fatihar ƙwarai, mu koma karatun ba. Take alhamdulillahi rabbil alamin, cikar godiyar mu ta tabbata ga ubangijin nan, ubangijin mu, ubangijin talikai. Wanne arrahmani, mai rahama da ta mamaye duniya kaf, arrahimi, mai jin kan nan ga mu'minai kawai a kiyama, maliki yawmiddini, mai mulki a ranar da addinin ka dai kadai zai kuɓutar da kai. Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce ni ne ubangijin kowa, inda wani iri na ya miƙe. Kana faɗin arrahamani ce ni ne, arrahimi ce ni ne, iyyaka na'budu, gare ka muke bautawa, sai ce ni na cancanta. Wa iyyaka nasta'inu, gare ka muke neman taimako, ce ba wanda ya isa in ba wanda na lamunce masa ba. Da na ji surutun tashi, wallahi ba to da ji Allah ya kona ni ba. Kuna.
Fahimta ta? Shi ne iyaka na abu ce ni na cancanta. Wai iyaka nasta'inu, gare ka muke neman taimako, ce ni na cancanta, sai kuma wanda na yarda da shi. Me yasa na raba wannan biyun? Dan in zare wannan kai da take damun bayi. Allah ne kadai mai taimako ƙwarai, Allah ne kadai mai taimako. Amma sai ya miƙo wani bawa ya ce ku nemi taimako da shi, ni kuma in baku. Wane ne? Lokacin da Allah ya so a san shi, da annabi ya yi amfani. Da yake so mu bauta masa, da annabi ya yi amfani. Da yake so mu yi Qur'ani, annabi ya saukarwa. Da yake so mu yi ibada, annabi inunawa. Da yake so mu ɗayan tashi, annabi ya gayawa. Me yasa bai gaya mana baki da baki ba? Ai yana da wakilin da ya isar mu madogara, shine Muhammadin Rasulullahi. Dama ana neman ɗaukin annabi ƙwarai, bara a faɗi ƙwaya tara sai mu shige. Wannan ita wa garin Fulani ne. To Fulani masu kirki, masoya Muhammadin Rasulullahi, ba sa surutu ana faɗar manzan Allah, sun cika zuciyar da san Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina kuka bar yan san manzan Allah ne? Ko kun bar shi ne? Sai ku ko wannan da khabaru mo on giɗi Muhammadin Rasulullahi. Shi ko duk mai san manzan Allah totar saranda yake, miƙa wuyayensa yake ga manzan Allah. In ka ji mutum yana surukutai, ba san annabin yake ba. Mu koma maganar mu da muke yi. Guda tara zan faɗa inda za ka san lalle annabi ana kamun kafa da shi, kuma Allah ine saboda shi. A ce Allah ya dan annabi ƙwarai, Allah ina yi. Ko lokacin da annabi Adam ya ci 'ya'yan itaciya, Allah ya kula shi. Ba fafutukar da bai ba. Sai ya fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai Allah ya gamar da annabi Adamu wasu kalmomi, da wannan kalmomin ya nemi tuban Allah, Allah ya karɓi tubansa. Wani kalmomi ne? Shine Allahumma bi Muhammad gifirli, Allah dan Rasulillahi kai mun gafara. Sai Allah ya masa gafara. Wasu malaman suka ce a'a, ya ce subhanaka la ilaha illa a ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, an masa gafara. Wannan tafsiri ne, wancan faɗin manzon Allah ne. Wanne ne mafi girma? Faɗin Muhammadin Rasulullahi. Dama ne dan annabi ana yi. Jibril yana tafiya ya ga wani mala'ika yana cikin wani kewaye, ya wahala matuƙa. Ya ce bai kai ce wallahi Allah ne ya fushi da ni ya daure da ana. Na yi shekara ɗaruruwa Allah ya banza da ni. Ya ce faɗi sunan Muhammadin Rasulullahi. Yana faɗin sunan manzon Allah sai Allah ya fitar da shi. Haka annabi ce i ai baka sani ba, kullum mutanen Banu Quraizata, Yahudawan Banu Quraiza, in suka yaƙi da baka da Yahudawan Banu Ghatafan, sai Banu Quraizata su galaba da Banu Ghatafan. Bayan Banu Ghatafan sun fi makami, sun fi komai da komai. Suka ce kai da mai kuke nasara da mu ne? Suka ce akwai wasiƙa da Annabi Musa ibar mana, ya mana wasici da manzan Allah zai zo. Sai mu ɗau takardar nan mu ce Allah alfarmar annabin nan da zai zo ka sa mai nasara da su. Shine muke galaba da ku, ku rasa yadda za ku yi. Na huɗu kuwa shine kun san mayaƙin nan Khalid bin Walid, ana jin labarinsa, ana kiransa zakin Allah, zakin Muhammadin Rasulullahi. Akwai yaƙin da aka yi na Mu'utata, malamai sun san yaƙin, yaƙi ne da aka yi tirna, aka yi ɗauki ba daɗi, maza suka nuna maza ne, wasu mazan kuma suka nuna mata ne. Ranar da namiji yake guduwa ya cusa kansa a cikin rairayi don gudun kar a gane shi, don dakarun manzon Allah an ɗau zafi, kowa ta kansa yake. Kalmatu la ilaha illallah ce ke kururuwa. Me ya faru a ƙarshe bayan an gama yaƙin? Sai Harbin Walid ya tsaya ya ce ina hularsa take? Wata hula? Yace wallahi sai an nemo ta, in ko ba a ganta ba sai ya yaƙi kowa. Da kyar aka ga hulan nan, tsohuwa ta busu-busu. Me ya damu, me yasa ka damu da wannan hular? Yace ai ba wani abu ba ne, gashin manzon Allah ne guda uku a ciki, shi na ɗinke nake sawa a kaina, shi yasa ba a galaba da ni a yaƙi. Duk wanda ya taso Zai durƙushe. Kun ji kamun kafa da annabi na uku kenan. Akwai Ummu Sulaimi. In an ce Ummu Sulaimi, wacce ita ce babar Barra'u dan Malik, ita ce babar Maliku bin Anas, ita ce sirkar Anas bin Nadari. Dukkaninsu akwai maganganu a kansu. Ina ma da yamman nake zuwa sai mai maganganu yadda ya kamata. Ai a gajiye nake kuma komawa can garin zai yi. Ko ne za ku fi na haƙuri ai, amma ana jina ita wannan Ummu Sulaimin lokacin da manzan Allah ya yi aski a Hajjatul Wada, sai ta ɗebi gashin manzan Allah uku. Wannan gashin take jikawa a cikin kulanta, a cikin randa. Duk bala'in ciwon da kake ciki, in ta ɗau wannan ruwan ta baka sai ka warke. Ko mace ce ke naƙuda, in ta bayar sai a haife. Ko ɗa ne ya juya a ciki, in ta bayar sai ya juya daidai. In ba ciniki shi take bayarwa. Me sirriki? Ta ce kamun kafa nake da gashin Muhammadun Rasulullahi. Bayan wafatin ɗan Abdullahi, an ƙi yin ruwa a birnin Madina tsawon lokaci babu ruwa. An yi, an yi, an yi, ai ruwa ba ai ruwa ba. Sai aka zo ake tambayar matar manzan Allah, Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ana ruwa muke nema an ƙi a yi, gashi wanda muke gaya masa ice ai ruwan kuma baya nan. Ya zami? Sai ta ce ku je kabarin annabi ku huda. In sama ta ji kamshin jikin manzan Allah ruwa za ta yi. Sai da aka yi sati ana ruwa a Madina, ruwan ya zama nan kowa tsoro ke kan ruwan ya tafi da shi. Ƙarshe suka cewa ruwan yana hallakarwa, ruwan ya yi yawa, ya ana neman a hallaka, an rasa yadda za a yi. Sai ta ce musu ku je ku rufe wannan kafar. In an rufe ruwan, in saba ta daina jin kamshin jikin mai gida, ruwan zai tsaya. Haka aka yi. Shi kwa na bakwai da zan gaya muku, kamun kafa da manzan Allah na bakwai da zan gaya muku, ba ma shi babban ogan ba. Roƙon ruwa aka yi ta yi kwana da kwanaki ba a yi ruwan ba. Sai na Umar da yake yin istallatul istisqa din, an taho zai za a tafi, sai ga Imamu na Abbasu an bar Rasulillahi, da Abbasu da baban manzan Allah iyayensu ɗaya. Abbasu abokin manzan Allah ne, shi ya girma annabi a shekaru da shekara 2 ya girma Rasulillahi. Shi kuma ya yi imani da manzan Allah, matarsa ta yi imani da manzan Allah, bawansa Abu Rafi'u ya yi imani da manzan Allah, ɗansa Abdullahi ya yi imani da manzan Allah, ɗansa Kusamu ya yi imani da manzan Allah, Fadalu ya yi imani da manzan Allah, ya yi wa manzan Allah takwara da sunan ɗansa Mahamudu, shi ma ya yi imani da Muhammadin Rasulillahi. Shi ‘ya'yansa sharifai ne, jikokinsa sharifai ne. A cikin sharifai akwai wanda su jinin Abbas ne, su ne Alu Abbasin, su ma nasabar Muhammadin Rasulillahi ne. To shi imamuna sai na Umar bin Khattab ya gan shi yana binsa, sai ya ce a'a, imamuna Abbas ka biyo mai ce eh, sai ya riƙe hannun Abbas ya ce Allah dan alfarmar jinin da yake jikin amman manzan Allah a ruwa. Aka dinga tafka uban ruwa, aka dinga tafka uban ruwa. Wannan yaron mai gida ne, Abbasu yaron manzan Allah ne, ba ma kwalkuwar dakar nake magana ba, Muhammadin Rasulullah. Shi ko mai gida duk da saura biyu, bara an ƙara uku akan biyan ya zama biyar, ka jiya mai gida yake. Makaho ya taho ganin manzan Allah, ya zo sai sa manzan Allah ya yi wafati, ya yi ta kuka, ta nuna masa kabarin Rasulullah. Aka nuna masa, ya dinga dirza idan sa kan ƙasa, ta Allah in dai wannan annabin na gaske ne ka buɗe ido na. Wallahi ba a kamahu ba ne, a amani babu ƙwayar idaniyar, jan nama ne a cikin da take, sai Allah ya mayar da ido can. Ya ɗaga ya ga mutane ya ce ai bai taɓa ganin ɗan adam ba, sai dai ya taɓa shi. Ita haka mutum ke da kyau haka ce ai ban ga mai kyau ba, ka zo mai kyau ya koma ga Allah. Yake cewa Allah tunda ban ga manzon Allah ba, kamar da ni makaho na ganin ba shi da rana. Ku tuna Abdullahi bin Yazid, wanda shine yi mafarkin kiran sallah. Tarihinsa sananne ne, yana gona ya je yin noma, manzon Allah yi wa fati, yarsa ta taho da abinci, Yarsa ta taho da abinci ta kawo masa gona, tana zuwa yarinya tana tsalle da akushi, take cewa wannan baban naku Muhammadu ɗin nan ya rasu. Sai ya da akushi, yayi kuka, yayi kuka, ya daga kansa ya ce Allah dan ƙaunar da kake wa manzon Allah ka tsiyaye min ido na yanzu, kar in sake ganin komai, saboda wanda ake gani a ji daɗi ya koma ga Allah. A take ganinsa ya tafi. Akwai bawan Allah da ya zo wajen manzon Allah ya sa manzon Allah ina zaure ina ganawa da baki. Ya zauna a gindin katangar zauren, makaho ne shi ma, ya daga hannu yana cewa Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadun nabiyyir rahmati, ya rasulullahi atawajjahu ila rabbika bika liyakashifa Allahu anni barari. Allah ina kamun kafa da ubangidan mu manzon Allah annabin rahama. Ya rasulullahi na zo in ci arzikinka wajen Ubangijinka. Allah nake so ya yaye mun wannan cutar makantar. Wallahi take sai ya rufe mai ido, ana budewa sai gaidan nasa garau. Wannan mai gidan kenan wanda ba hadari, ba alamar hadari, ana tsananin rana, gari ya ɗau zafi. Annabi ya dubi sama ya ce a ruwa, aka dinga faɗa ruwa har sai da aka ga ruwan ya hallakar da komai. Ce ya rasulullahi ruwan yayi yawa. Bayan sati ya ce Allahumma hawalaina la alaina, Allah a juyar da ruwan nan gonaki da kan duwatsu, ba a kanmu za a ringa ruwan ba. Da annabi ya ce Allah a ɗauke ruwa, da har yau ba a sake ruwa a duniya ba. A take ga ruwan yana tafiya yana tafiya yayi baya. Wannan annabin na baka 12, kamun kafa da annabi ko in ƙara uku. Salmatu, Salmatu, Salmatu ɗan Akawa'u ya zo wajen manzon Allah da matarsa tana cutar kuturta. Ya Rasulullahi matata ce da kuturta. Annabi ya ɗaga sanda sai ce to ki warke. Take ta warke. Annabi ya yi wanka da shi da matarsa Sayyida Aisha a kwano ɗaya. Ba kai munafiki ka dinga wahalar da matarka ba, ka ji manzon Allah a baho ne suke wanka da matarsa. Shi sa duk mutumin da baya faranta wa matarsa baya samun arziki, baya samun yalwa, ina tabbata da kunci. Matarka ƙawarka ce, matarka ce, abokiyarka ce, abokiyar nishaɗinka ce, abokiyar raharka ce. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Haka yake su ai tarairayarsa ake, ta yasi girki, ta yasi shara, in ta yi kwalliya ka gyara ɗan kwata ce wance da kyan tsiya kike, tana munna kana munna. Haka muka koya wajen manzon Allah. Har a shari'a ba ka jin manzon Allah yana faɗin sunan matarsa ganda kai kai. Ba a kira sunan baba, duk inda kake da babanka ka kiransa baba. Ka ba shi wannan title din na girmamawa, Allah zai ƙara ma ƙauna. Ba a yadda mutum kiran babansa da suna ganda kai kai ba, a'i a'a a'a, samata mama, iya, baba, yaya, da suna dai ka ɓoye, ai mai daraja ce a gurinka, to ka nuna mata daraja. Mace ta wa mijinta kinaya, ba ta faɗa sunan kuru-kuru saboda ƙauna. Kai ma ka yi wa matarka ɗan suna mai daɗi, ba ka ringa kiranta kwanda ƙaiƙai ba. A'a, ai kana jin Sayyida Aisha, manzon Allah baya faɗa. Wani zubin sai ka ji ce mata Humaira, yar jatawa, ko ce mata Ush, mai daɗin rayuwa, ko Aish, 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 baya kiranta Aisha. Wannan duk mu ake koyawa. Sai kai kawai ɗingingin kana so saka zuwa kana kiranta eh ladi ya kina ta baka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To manzon Allah har yar guje tseren gudu suke da matarsa, har dokin wuya ike mata. Kai in baka koyi da manzon Allah ba, da wa za ka koyi? Zo ka zo da gaban matarka bakinka ina ɗoyi saboda rashin asuwaki, ita kuma ya za ta yi tsafta? Ba za ta yi ba. Amma in ka gyara sai ta gyara. Kai ne babban biya tafiya kake sai abu gwada banka. Na dawo sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwanan da suke wanka babu ne irin kwangirɗin nan. Allah, idan na yanke fa ba laifi ne ba.
In ana faɗin annabin ana surutu, masifa ce take sauka. Kun sani ko? Ko ba haka? Ai a nassi ne ba a magana ana maganar Rasulullah. Girmama Rasulullah ki biki. Sai aka aje kwangirin a tsakar gida da ruwan ana rana. Wata mata mai cuta da an magani an magani ta warke ba ta warke ba, ta shigo gidan. Tana zuwa gidan sai ta ga wannan bawa. Ta yi sallama ba amsa ba, tana jin ita sai ta ɗauki wannan ruwan tana sha. Tana cikin sha sai manzon Allah ya fito. Sai na tafa hannunsa ɗaya kan ɗaya na ce shi kenan ta sha ragowar ruwan wankan annabi. Sai kunya ta kama ta, sai ta to shi kenan daga yau ke da yin rashin lafiya har abada, dan kin sha abin da ya taba jikina ni Muhammadin Rasulullah. Har ta koma ga Allah ko ciwon kai bata kare ba. Ya masoya Muhammadin Rasulullah. Shi isa Ummu Aiman da ta shafi tsarin manzon Allah da daddare, sai iza mana tun daga sannan bata sake ciwon ciki ba, bata sake ciwon mara ba, ba wani abu da yake damunta. Shi yasa da Abdullahi dan Zubairu ya sha jini da aka yi manzon Allah ƙaho ya shanye shi, iza mana in yana magana guri sai kamshi, duk abin da ya faɗa sai ya riƙe, saboda mai saboda jinin manzon Allah ina jikinsa. Wata rana akwai annabiga da izo ya waƙe annabi, tsoho ne shekara 70 lokacin, haƙoransa ba sa ta rawa za su zube. Da igama, saboda kasa in haƙorinka ya fara zubewa za ka da harafinka baya fita daidai saboda rashin inda in hada wanda yake da yayi rashin haƙori zai gaya muku haka ne. Sai da igama sai annabi ya ce masa, annabi ya ji daɗi ya dafa shi yake ta ya nabiga izhab wala tafaffaf abadan la tafaffaf, na amince maka Allah ya ma albarka ba har abada ba za ka yi wawulo ba, ka je ba kai babu wawulo. Sai wannan haƙoran suna zubewa, kafin su zube sai na fita ciki wasu suka turo su. Ɗan shekara 70 fa sai ga haƙora reras sun fito masu kyau, sai da shekara 170 ko ciwon haƙori bai taɓa ba. Alfarman mai gidan bayi Muhammadin Rasulullahi. Haka da aka yi da bin Hisham ya zo don annabi ya ta ya Rasulullahi ina cin ƙuruciya ta ka gaza na fara duk kaina ya fara furfura. In yanzu ne ba furfura ba, Allah na tuba, in wake wake za ka yi ba sai kai ba. Ba magani, ba magani. Amma ga mai magani can Muhammadin Rasulullah. Zuwa ya ce masa ba na so, ya ce to me furfura? Ya ce wallahi ba na so. Ya sabar takardar sai a ce na tsufa. Sai annabi ya shafa gashin sai to shikenan ka daina furfura. Da ya je ya yi aski sai duk gashin ta fito bakin kyaran sai ba furfura ko guda ɗaya. Ya shekara 125 ba shi da furfura ko ƙwaya ɗaya a kansa, saboda maganar Muhammadin Rasulullahi, saboda maganar Muhammadin Rasulullahi. Abu Dalhatu ya hawo doki na fannin muku magana akan kamun kafa da annabi. Allah sa kun fahimta, Allah sa kun fahimta. Ya hawo doki Abu Dalhatu, sai dokin ya zama yana dingishi saboda ba lafiya. Annabi ce ya ba Dalha, yaya baka sauri? Ce dokin ne ba lafiya, dingishi yake. Annabi sai ya kaɗo dokinsa a guje yana zuwa, sai annabi ya sa dunduniyarsa isa mu makaifa, nan ne makaifa sa dokin. Annabi ya zungure ta ce kai miƙe, dokin yayi. Duk zamanin annabi ba doki mai gudu da ƙarfin wannan. Annabi ya ɗaga shi babu kuma ciwo gaba ɗaya. Kaga da waye ne makamin kafa da annabi ya nemi kamun kafa, kuma gashi an yi masa fiye da abin da ake nema. In ci gaba? Ai na ɗauka 'yan kirki ne ku, ni ku abokaina ne, amma ku ne kuke tsokana ta yi. Ku daina tsokana ta, bi hirar Rasulullah. Kun yadda za ku da majalisar yamma? Ya fi daɗi mu zo mu hirar mu da kyau, mu sallah in yawo a gari, mu hirar annabi sosai. Sai an yi sallar magariba ba sai kuma koma. Kun ga da ya fi daɗi garin da nisa, ni kuma kun ga tsoho ne. To mu ci gaba da maganar. Wannan fa Isa ce ta annabi da ake cewa a yi dan annabi, a yi dan annabi. Ran kuma gaya muku. Akwai Abu Muslim al-Khalladu, musulmi ne masoyin annabi da kyau. Akwai Aswad al-Ansi, shi kuma kafiri ne. Abu Aswad al-Ansi ya yi ridda, ya yi makirata shi kansa annabi. To a Yaman ne shi ya kira wannan mutumin, wannan musulmin da kyau, ya ce masa zo ka bar manzan Allah in baka duk abin da kake so. Ya ce wallahi ba a haifi ɗa ko uwa da za ta samu Muhammadin Rasulullahi ba, babu makami da zan ji tsoro in san babbar manzan Allah. Sha'i to zan maka azaba kuwa wacce ba a taɓa wa wani ba zan maka. Ina irin obin fafaffen dutse, shi aka sa wuta sai da ta gama ringis garwashinta, sai da dutsen ya zama ja gaba ɗaya. Aka ɗauki wannan Abu Muslim al-Khallad ɗin aka jefa shi a ciki, aka ce a rufe. Kun ga zai da hulugub kenan. Sai da ikwana 7 ko 3 aka ce a buɗe a fito da kasusuwan aje a binne. Da aka buɗe kawai aka same shi ya ta nishaɗinsa a ciki. Yaya sai da haka ta wallahi zafi wajen zafi ciki ya fi daɗi. Sai na Umar ya tambaye shi, kai ne? Ya ce ni ne. Da ya kai shi wajen sai na Abubakar Siddiq, sai na Abubakar ya ce to yi mana addu'a. Ya ce wane ni? Kai ne saniyar sunaini izuhu ma fil ghari iz yaqul li sahibihi la tahzan. Wane ni? To wannan me yasa wuta bana ci shi ba wannan lokacin? Iba a sai na Abubakar sai na Umar labari ce da aka saka ni sai na ji da waje bala'i ne, ciki nutsuwa ne, ba yunwa, ba kishirwa, ba damuwa, babu komai, ba na ƙaunar ma a fitar da ni. Alfarmarwa Muhammadin Rasulullah. Haka Abu Muslim al-Khawlani yayi. Wannan Khalladu ne, shi kuma Khawlani shine mai jaki da ikamun kafa da annabi. Kai haƙuri ko bara a gyara ku. Masoya Rasulullah. Shi wannan mutumin Yaman ne, daga Yaman ɗin ya taho don ya taimaki manzan Allah da jakinsa. Ina son kinsa dan ina yawan yin ta, daɗin ta nake ji. Daga da jaki ya taho daga Yaman, ya taho zai je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana hanya sai jakin ya mutu. Yana hanya jakinsa ya mutu. Sai da kwana 3 jaki ya fara kumbura, har kiyashi da meye suna kiyashi yana fita daga hancin jakin. Sai kawai ya ɗau da duma sai ya sallah raka'a 2. Ya ce ya Ubangiji, in dai wannan annabin da za ni gurinsa gaske ne, ka tasar mun doki, ka tasar mun jakina. Sai jaki ya girgije. Bayan kwana 3 ya fara kumbura sai ya miƙe, ya tsira mai jaki ta ya tsirawa Abu Muslim al-Khawlani ido, sai ya miƙe ya miƙa, sai ya kashi. Nan ya saba masa kaya da duma a ka, ya tafi wajen manzon Allah. Yana zuwa ya gaya manzon Allah, kaji kaji yadda muka faru. An fito an dawo, ku tuna wannan ma. An dawo daga yaƙin Khaibar. Manzon Allah sallama ya ba wa sahabbai dukiyoyi da yawa, kowa ya tafi garinsu. Wani sahabi yana tafiya ina hanya, ya bar cikin gari ya fara shiga cikin jama'a, sai dokin ya mutu a take. Marar shi ko ba shi da mai taimako, sai juya ce Allah, na zo ci arzikin manzon Allah, abinda nake so ka bani aron wannan dokin dawa da mutu ya kai ni gida. Sai na ki dokin ya buta shi. Allah ya bashi aro saboda wa? Don wanda ya cancanta ko wanda ya isa a ba da karan gawa ta yi aiki. Haka ya hau dokin nasa har garinsu. Bayan ya je gida ya gita da 'ya'yansa, maza maza ku kwanta kaya na aro ne, an bani aro ne iya ya kawo ni gida. An sauke kayan kafin a cire shimfiɗar take jikinsa, sai ya fara rigijin, sai ya koma. Ya kake ji in an ce ma kamun kafa da annabi? In ba da shi din ba, da ba za ka yi kamun kafa? In ma da akwai wani ya isa.
Wannan kuma ya isa. Me yasa na ce ya isa ƙwarai? Ai tun da na ga an sai da ɗan sahabi ya mutu, aka zo aka yi layi za a yi sallar gawa. Annabi ya ga sahabin ya shiga uku, ya rikice, ce ya ce kai gawa tashi tashi tashi, an fasa mutuwar. Yaron ya tashi, aka koma gida kuma bai mutu ba. Ni kuwa na san wannan annabin ya isa, wannan annabin ya isa. Tunda na ga wanda aka yanka shi, an yanka wuyan ya mutu gaba ɗaya, annabi ya ce a kirawo shi zo in ji shi. Allah i dawo da ran, i warkar da gurin take, kuma ya zo ya amsa kiran manzon Allah. Na san wannan annabin ya isa. Tunda daga ana rana tsaka karce, annabi ya ce ranar ta kauce, ta kauce, ice wata ya fito, ya fito kowa yana gani, ice wata sauko. Bayan ya sauko shi tsage, je kaka gaya musu ni wane ne, na ɗau na daji da na kauda, na daji da na kauye da na birni su gani su san na isa. Na san wannan annabin babu kamata sa. Tunda daga wannan annabin yana ɗiban tsakwaikwani a ƙasa, su ringa hira yana faɗa suna amsawa, suna faɗa yana amsawa. Na san wannan annabin samun irinsa babu kamata sa. Tunda na ga takobi ta Ukasha bin Mihsan ta karye baras, annabi ya fizgi zarbar dabino ya jefa masa, ta zama takobin da babu mai kaifinta a fagen yaƙi. Na ce wannan annabin na daban ne. Tun da na ga ya ɗauki hannun mu'awizu ya jona masa ya koma normal, na ce wannan annabin ya fi gaban kowa. Tun da na ga an fasa idan Abu Zarr Gifari da kibiya, ya zare idan, ya juya ya buɗe kwarmin idan ya mayar masa, ya fi na jiya kyau. Na ce wannan a kiyayi wannan Muhammadin Rasulullahi ba irin kowa ba ne, wannan ba irin kowa ba ne. Tun da na ga annabi yana aiken jaki ya je ikirawo sahabi ya dawo, na ga sahabi ya san darajar ɗan aiken annabi, har sahabi in ya ga jake ce annabi ya san annabi ne ya turo shi, ba sa zuwa gaba, ba sa shiga gaban jakin, bayan jakin suke bi. An ce sai na Abubakar, me yasa ba za ka shiga gaban jakin bai? Ce wane ni in shiga gaban wanda annabi ya aiko? Ai duk abin da aka ce annabi to ya gama daraja. Wannan annabin ba a wasa da shi. Wanda Allah ima baiwa ya taimake shi ya bashi manzan Allah to ya yi saki. Duk abin da kake so Allah ya gama baka. Wa ibaka wanda ya fi kowa, yaya ya fi kowa ƙwarai jiki ne kai da inuwa, shi kuma baya inuwa. Me yasa baya inuwa? Ai inuwa na munanta bai ita, shi kuma annabi muni baya kama da shi. Haka aka zuke masa inuwar. Ba shi da malami. Me yasa? Ai duk girman iliminka a gaban malaminka fanko ne, shi kuma kowa fanko ne, annabi ne garanti. Kowa tusa ne, amma ƙwaya mai ma'ana shine Muhammadin Rasulullahi. Kowa fanko ne, ƙwayar abincin shine Rasulullahi. Da haka ba wanda zai biya wa annabi ilimi tunda ya fi kowa ilimi, balle ka ce ya durkusa. Ya aka ɗauke iyayensa ina yaro? Ai iyaye na kwaɓar ɗa, shi kuma annabi baya karɓar kwaɓa. Da haka aka karɓe su tun yana yaro, ya tashi baraya ya fi kowa kuma kyan tarbiyya. To ya kuma annabi ba a biya makaratu ba? I Allah ne malaminsa dan ya zama gagara gasa. Wa kaji Allah ya biya wa karatu banda Muhammadin Rasulullahi? Shi yasa kake da damar ya san gaibu, ya san zahiri, ya gaya maka babu, ya gaya maka da akwai. Ka gan shi in an jima ya fi kyau. Shi wankan kudura ne kuma baya dauɗa. Santali ne na Allahu baya gajarcewa. Miƙuwar kudura ne bai taba ƙasa ƙasa ba. Damin Ubangiji ne ba a nema babu ba. Duk inda kake zaton mai girma kowane ne shi, dan Abdullahi ya fi shi. Inda duk kake takama da daraja, to ta manzan Allah ta fi shi. Idan ku isa ake so a nuna, isa irin ta manzan Allah babu. Duk wani mai isa a duniya ko a lahira wallahi bai kai Muhammadin Rasulullahi ba. Inda mai isa a duniya ya zo ya yi da sharrai, shi kuma manzan Allah ya yi da sharrai. Ya ce ta sahabi ta mutu, Matsina ta kuka, izo ce manzan Allah ina tunanin ina ƴata take ne. Manzan Allah ya ce masa zo mu je a tambaye ta. Ya ce ta mutu, ce ni ne zan tambaye ta. Ka isa mai gida. An je inda aka binne ta, Annabi ya ce assalamu alaikum. Ya wance ta ce na'am labbaika ya Rasulullah. Ya kika sami kiyama? Ta ce a shar saboda kai komai babu. Babanki ne yake tambaya kina so ki dawo duniya in ce a tashe ki ki dawo ko ta kike so? Ce a'a nan fa yi min sharkar in dawo in bata maka gwanda in zamana tunda mun rabu lafiya. Haba masoya Muhammadin Rasulullah, haba masoya manzan Allah. Wanda yake da wannan annabin ina shi da ɗaliban banza? Wanda ya samu Rasulullahi nan bai kuma yake nema? Me Allah ya rage ka? Me ya hana ka? Me bai baka ba? Ina ne bai kai ka ba? Ina ne bai daga ka ba? Me ka so bai yi maka ba? Me ka nema babu? Ko yanzu kula cas mutuwar ta zo.
Gaskiya ne.
Me yasa i duk mai rai annabi yake nema? Ran da rai ya samu manzan Allah ya huta. Sai dai ba faɗa a baki ba, ya ɗabi'ar, ya ma'amalar, ya kyan ma'amalar, ya biyayyar, ya koyi da Rasulullahi, ya bin Muhammadin Rasulullahi. Ka yi wannan ya daidai to kai ne na Rasulullah. In ka saba to da baki kake faɗa ka zama munafiki, ƙarya kake, kai ba na Muhammadin Rasulullahi ba ne. Kai ba na Muhammadin Rasulullahi ba ne. In kai na annabi ne, tsayawa kake ba dare ba rana, koyi kake da annabi, ko ma ya za a yi kai ta annabin kake. Ko ma ya za a yi ta annabin kake. To wannan annabin Allah ya bamu, wannan annabin da Allah ya bamu, minti ɗaya ka faɗi Rasulullahi ya fi shekara guda kana faɗar wani. Masoyan Rasulullah, shi kana faɗar annabi lada za a baka, kana jin sunan annabi lada za a baka, kana bin annabi sawa za a yi abika, kana yayin Rasulullahi Allah yayin ka zai yi. Aljanna ta buɗu ga dukkan masoya Muhammadin Rasulullahi. Ana kulle wuta, an kulle wuta rub saboda makiya, an kulle wuta saboda masoya manzan Allah. Allah ku yi haƙuri in yi sallama samu in je wuta.